Sakamakon ƙarancin zurfafa bincike da ake samu a tsakankaninmu, sai a samu wani channel ɗinsa ta kai matakin da an fara biyan sa, amma finally sai YouTube su zo su rufe tashar ko kuma su bashi suspension na tsawon wani lokaci. To duka waɗannan suna faruwa ne sakamakon wasu ƙananan kuskure guda biyu zuwa uku wanda YouTubers ɗinmu ba su gane ba, suke aikata su cikin rashin sani. Saboda haka, domin sanin waɗannan kuskure da kuma sanin yadda zaka bi ka kiyaye kanka, kiyaye channel ɗinka daga shiga wannan matsala, to ka biyo mu har ƙarshen wannan video. To a yau insha Allah, kamar yadda muka muku bayani, mun faɗa muku cewa za mu gaya muku wasu dokoki na YouTube waɗanda idan baka kiyaye su ba ko kuma baka san su ba ko baka yi bincike akan su ba, to zaka zo finally ko da YouTube sun fara biyan ka, zai zama na cewa suna ta baka suspension, wanda finally idan suka gaji da kai ma za su zo su rufe tashar ka. Wanda kuma waɗannan matsaloli suna afkuwa ne a daidai lokacin da aka fara biyan mutum a tasharsa ta YouTube. Waɗannan kuskure da suke faruwa sun kasu kashi uku, wanda kashi na farko shine akwai waɗanda zaka ga an waye gari sun yi haɗaka wajen gudanar da harkokinsu na YouTube. Misali, za su ƙirƙiri bidiyo guda ɗaya, su je su kashe kuɗi su ƙirƙiri wannan bidiyon, amma kuma finally sai su zo su ce za su sa shi a channel guda biyu lokaci guda. To matsalar da ake samu a nan shine akwai wani tsari na YouTube wanda zai zama na cewa idan ka ɗora bidiyo, ko da a ce kana da permission na wannan bidiyon, in dai ka ɗora shi complete ɗinsa ba tare da ka masa wani canji ba, ba tare da ka sauya ko da intro na farkon bidiyon ba ko wani abu da makamancin haka. To a tsarin YouTube akwai wani abu da suke kira YouTube Similar Protect. To wannan tsari na YouTube Similar Protect yana da matuƙar hatsari kuma yana da matuƙar amfani. Hadarin sa shine suna duba similarity na videos. Misali, ba zai yiwu ka ɗora bidiyo a waccan channel ɗin da zamana cewa kuma ka ɗauko shi ɗungurungun ka zo ka ɗora a wata channel ɗin ba. Domin su a yadda suka tsara abin, suka programming ɗinsa, abu ne wanda yake nuna cewa idan wani ya tashi yin amfani da bidiyon wani, ko da ya samu permission daga wannan mutumin, to dole ya yi wasu sauye-sauye a bidiyon ta yadda ko da a ce wani ya shigo cikin wannan channel ɗin, to ba zai ta'allaka akan cewar wancan channel ɗin ya shigo ba. Domin idan bidiyon suka kasance babu wani bambanci ko kaɗan a tsakanin su, to zai zama da cewa wani idan ya shigo channel ɗin zai yi tunanin a wancan channel ɗin yake. Saboda haka duk lokacin da zaka saka bidiyo, ma'ana za ku yi amfani da bidiyo guda ɗaya a channel biyu, to ya zama na cewa wannan an sa masa intro sa daban, logon sa daban, komai da komai nasa daban, inda dama a sauya hadda su filter, su waye, soundtracks, wani abu makamancin haka. Idan kuma babu dama, kawai a sauya su logo, ya zama dai an samu wani sauyi na bambanci tsakani. Domin YouTube Similar Protect suna duba ne, idan babu wani bambanci a tsakani, to fa ba za su bar bidiyo ya zama na cewa an ɗora shi a wata channel din irin sa sak bayan kuma ga shi can a wata channel, wanda hakan suna ganin cewa matsala ne wanda zai sa masu bibiyar waɗannan bidiyon su yi tunanin a wancan channel din suke kuma bayan ba ita suke ba. Saboda haka idan kuna yin irin wannan, to zai zama na cewa ana rufe channel ɗin ku duk lokacin da kuka ɗora irin wannan bidiyon. Saboda haka in dai ka san an fara biyan channel ɗinka, to kada ka yi wannan gangancin na haɗaka. Idan kuma za ku yi, to ku tabbata kun samu wani bambanci na similarities ɗin bidiyon. To wannan ita ce hanya ta farko. Sai hanya ta biyu, wadda ita ce amfani da bidiyon wasu. Wasu zaka ga saboda sun saba amfani da bidiyoyin wasu lokacin da ba a fara biyan su ba, to sai kaga bayan an fara biyan channel ɗin su ma kuma suna tunanin za su ci gaba da yin amfani da bidiyoyin wasu, wanda YouTube idan suka fara biyan ka, to sun yi verifying ɗin channel ɗinka akan cewa ba za ta yi amfani da bidiyoyin wasu ba, za ta dinga amfani da iya abubuwan da ake gudanarwa a cikin wannan channel ɗin ne. Domin a yanzu an riga da an yi verifying ɗinka, an sa ka a list ɗin channel ɗin da suke da haƙƙin mallakar abin kansu. Saboda haka a duk lokacin da ka kuskura ka yi amfani da kayan wani, idan YouTube suka gano ka, za su iya rufe channel ɗinka ko kuma za su iya baka suspension na tsawon wani lokaci, wanda kuma a tsawon wannan lokaci da za ka yi ko sisi ba za ka samu ba, kuma za a dinga kallon bidiyon ka. To wannan ita ce hanya ta biyu. Sai hanya ta uku, wanda shine amfani da Creative Commons videos. Me ake nufi da Creative Commons videos? Waɗannan bidiyoyi ne waɗanda babu copyright a kansu, waɗanda masu channel ɗin da suka ɗora waɗannan bidiyoyi sun riga da sun cire copyright, wanda kowa zai iya amfani da shi kuma zai iya sawa a channel ɗinsa. To matsalar da ake samu, duk lokacin da mutum ya ɗauki irin wannan bidiyon, baya zuwa ya wani gyara ko wani abu makamancin haka, sai ya zo shi ya ɗora a channel ɗinsa, wanda shi ma matsala ce wacce take shigen kama da waccan matsalar ta baya, wanda idan kai amfani da irin wannan bidiyo za a iya samun matsala, YouTube su binciki wannan YouTube Similar Protect ɗin, a zo a samu matsala su rufe maka tasha ko kuma su baka suspension na tsawon wani lokaci, wanda kaga dai koma me ya je dawo, finally kai ne a ruwa. Haka zalika dan uwa, ina so ka gane cewa Creative Commons videos video ne waɗanda ba su da garanti, domin ta yiwu lokacin da mutum ya ɗora bidiyon bai san da wannan tsari na Creative Commons ba, amma finally duk daren daɗewa, kasancewar yana harkar YouTube, yau da gobe za ta sa ya san wannan tsari na Creative Commons, wanda finally zai iya zuwa ya cire bidiyon sa daga Creative Commons ya sa musu copyright. Kaga channel ɗinka za ta samu copyright ta wannan ɓangaren. Saboda haka kaga duk waɗannan hanyoyi ne da zaka iya samun matsala a channel ɗinka yayin da aka fara biyan ka. Duk lokacin da aka fara biyan ka, in dai kana amfani da irin waɗannan bidiyoyi, to za a yi ta rufe channel ɗinka ne ko kuma a yi ta baka suspension na tsawon wani lokaci, wanda finally idan suka gaji da kai za su rufe maka channel ɗinka kamar yadda na faɗa maka. Saboda haka dan uwa, wannan su ne dokokin da ya kamata ka sani kafin kai nisa a harkar ka ta YouTube, kuma ka kiyaye domin kada ka shiga matsala ta silar su. Saboda haka idan ka ji daɗin wannan bidiyo, to ka danna mana alamar like, domin hakan yana taimakawa wajen yaɗa bidiyon mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba ko kuma kai sabo ne a wannan tasha, to da Allah ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka shigo da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun haɗa a bidiyo na gaba.